الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwana bayin Allah, lalle aminci da kwanciyar hankali a cikin ƙasashe wani abu ne na larura daga cikin larurorin rayuwa wanda dole sai da shi. Bayan da za a yi rayuwa ta iya tsayawa, rayuwa ta iya bunƙasa ba tare da shi ba. Shi yasa Khalilullah Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙon ma mutanen Makka, ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, kuma ka azurta 'yan garin daga dukkan wani nau'i na kayan amfanin gona wanda ya imani daga cikinsu da ranar tashin alkiyama. Annabi Ibrahim a addu'arsa sai fara da zaman lafiya kafin arziki, domin samuwar zaman lafiya shine sababi na samuwar arziki, kuma da zaman lafiya ne arziki zai arzikantu, mutane su yi amfani da shi su ji daɗinsa, rayuwa ta yi kyau. Domin in babu zaman lafiya to ba abin da zai ɗorar, ba abin da zai yi gaba, la arziki wala rayuwa, komai zai tsaya. Don haka ‘yan uwana mu sani zamanmu lafiya a garurukanmu da ƙasashenmu wannan shine ƙwaƙƙoluwan manufa mai girma da kowane society yake buƙata, da kowace al'umma take buƙata. Tashin hankali babban musiba ne da bala'i ne, wanda ba wanda ya san musibarsa da bala'insa sai ya shige cikinsa. Don haka dukkan al'ummatai suke rigaggeniya, suke dagewa wajen tabbatar da zaman lafiya a yankunansu da garurukansu. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tuna mana, ya tuna wa mutanen Saba ni'imar aminci da kwanciyar hankali da suka samu, wanda suke tafiyarsu dare da rana a cikin garurukansu ba tare da tashin hankali ba. Ya ce, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Ku tafi a cikin garurukanku, ku yi yawo inda kuka ga dama da daddare ko a cikin yini, kuna masu aminci, domin ba abin da zai same ku. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya goranta wa Ƙuraishawa dangane da zaman lafiya da ya musu ta ni'ima. Ya ce, yanzu ba ku gani ba yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan gari na Makka ya zama amintacce, amma sauran garuruka da yake kewaye da su kowane lokaci suna cikin yaƙi, suna cikin fargaba, suna cikin tashin hankali. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya riga ya ce, duk wanda ya wayi gari yana mai amintacce a cikin gidansa da garinsa, yana mai lafiya a cikin jikinsa, yana da abincin yini nashi, to wannan kamar ka ce duniya ta buɗe mar da dukkan ni'imominta. Ashe manzon sallallahu alaihi wasallam ya sanya zaman lafiya na gari da zaman lafiya na jiki da kuma samun abincin yini ɗaya, wannan shine ƙwaƙƙoluwar abin da duniya za ta yi wa bawa na bashi arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da haka ya ku ‘yan uwana musulmi, duk lokacin da zaman lafiya ya samu matsala a garuruka, rukunan kwanciyar hankali suka kau, to ko shakka babu al'umma za ta shiga cikin fitina, fitinar da ba a san iyakarta ba. Za ta shiga cikin sharri, sharrin da ba wanda ya san ga iyakarsa. Kuma a lokacin dukkan wata jarima da wani laifuffuka munana za su yaɗu a cikin al'umma. Dukkan wani ayyuka Ababen ƙi za su zamanto cewa sun watsu a cikin al'umma saboda babu kwanciyar hankali. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya duk wanda wani aiki da zai yi wasa da zaman lafiya da kwanciyar hankali da tabbacin zaman al'umma cikin hali na kwanciyar hankali, ya haramta wannan aikin. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya ce bai halatta ga musulmi ya tsoratar da ɗan uwansa musulmi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nuna ma ɗan uwansa musulmi makami, to baya cikin mu, baya tare da mu. Naka nassoshi da ayoyi da hadisai masu yawa sun zo sun karantar da mu cewa tashin hankali da fitina babban abu ne wanda yake haramun a cikin addini. Al'umma abin da ake so su zauna lafiya, su yi haƙuri. Dole al'umma su kula, mu wa'astu, mu yi ibra dangane da abin da yake faruwa a duniya, musamman a Sudan. A yau mun ga garin da yake zaune lafiya na Khartoum da sauran garuruka, wanda ba ka jin magana ƙwace ko an haura gidan mutum ko an sace mota ko an sace babur. Garin da kake ta ƙoƙarin ka faɗa musu yanda fashi da makami yake, 'yan garin su kasa fahimta. Mun sha taro mu ce in kana fira da ɗan Sudan ka ce ai mu za ka iya tafiya daga gari zuwa gari a tare ka da bindiga, a kwaci kuɗinka ko motarka ko a kashe ka, ko ma a ɗauke ka a kai ka wani waje a ce sai an ba da kuɗi, amma su yi mana musu su ce ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya ma gari da hukuma da gwamnati har a samu wasu da makamai za su iya haura gidan mutum su ɗauki kuɗi ko su tare shi a ceji? Kai ta musu kwatance ana iya satar mota su kasa ganewa. To ta yaya za a saci mota? Ana satar babur su kasa ganewa, amma yau ga halin da suka shiga. Komai sun gan shi ƙarara saboda rashin zaman lafiya, rashin gwamnati da ake yaƙi. Ba dama yanzu ka iya fitowa da waya ma da rana a cikin layuka kana tafiya, za a ƙwace, za a shiga gida a ƙwaci abinci, za a fasa kantina a ƙwaci abinci, za a yi faɗe yadda ake so wanda ba su san shi ba. Duk abubuwa, duk wani abu na musiba da bala'i da da ba sa iya gane shi saboda ba su taɓa saninsa ba, yanzu ya zama ruwan dare a cikin garurukansu da ƙasashensu. Wannan babban abin da ya jawo shine rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Kuma wannan ya samo asali ne tintini. Dukkan mutanen da suke abubuwa, shi yasa dole ƙasashe su shiga taitayinsu. Dole mutane, shugabanni su yi wa al'ummar su adalci. Dole su tsaya tsayin daka wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Dole su tsaya su samar wa ma'aikata aikin yi, su samar musu abin da za su yi. Dole su tsaya su mai da kuɗin al'umma kuɗi ne na al'umma ga baki ɗaya da za su ji daɗi, ba kuɗi ne na wasu tsiraran mutane ba. Dole su tsaftace hanyar zaɓensu, ya zamanto zaɓe ake na gaskiya tun daga jam'iyyu a primary election har zuwa secondary election. In ba a yi haka ba, idan tafiya ta yi tafiya, kwaɓewa da rikicewa al'amura a ƙasa in ya rikice, to kakka yi mamaki. Domin duk ƙasashen da suka shiga cikin wannan musibar, wannan abin ya jawo musu, da kuma rashin haƙurin talakawan da za su iya yi haƙuri su yi amshi shawarar manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ba su cewa dama daga ƙarshen zamani za a samu azzaluman shugabanni, shaidanu, mahandama, asara, wanda suke fifita kansu da iyalansu da hukumar al'umma da kuɗin al'umma. Sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, idan mun samu haka, mun samu azzaluman yan babakere, yan handama, su kaɗai ne masu kuɗi da iyalansu da sirkansu da danginsu da kawalansu, amma duk wanda ba su ba yana cikin wahala, ya zami? Ya ce ku yi haƙuri, ko dai ku ba da haƙƙinku ku nemi Allah, ku kuma haƙƙinku da yake wajensu ku roƙi Allah ya ba. Wannan ita ce shawara mafita ta ƙarshe, domin manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ake yi mishi, kuma duk abin da ya faɗa daga wajen Allah ne kai tsaye ba tantama. Ya san cewa duk yadda aka samu zaluncin a shugabanni da sharrinsu Da ƙetarsu da muguntarsu, da yadda suka talautar da al'umma, da yadda suka bar al'umma kara zube. To wannan shi ya ɗan fi sauƙi fiye da a ce al'umma sun yi bore, sun tada hankali, an shiga faɗa, babu gwamnati. To bala'in da za a shiga, Allah kaɗai ya sani. Yanzu dai gashi ƙasashen Sudan da muka sani yanzu babu abinci, ruwan sha da kuɗinka kake neman ruwan da zaka sha babu, an kulle, babu wani kanti da yake sai da ruwan sha. Ana yawo sai gulbi, sai rijiyoyin da aka manta da su shekara 80, 40 ana sha, an manta da su, zamani ya wuce da su, su ake nemowa ana tonowa domin a sha ruwa da na gulbi. Saboda ba inda za ka sha fiye wata, wani kamfani ma yake bugawa, ba inda za ka sha ruwa kowane iri ne, saboda bala'in da ake ciki. Ga abinci da kuɗinka kana neman abin da za ka ci, ko nawa ka bayar a baka, ko loma ɗaya ce, babu abincin, sai dai kai ta yawo da kuɗinka kuma da yunwa. Ga kana tsoro ka fito daga gida, za a iya ma ƙwace, za a iya ma duk abin da aka ga dama. Ga kuma ruwan bama-bamai da bindigu da ƙararsu da hartashi yana dukan kwananka da tagar gidanka. A tsakar gida idan ka fito daga ɗaki za ka tafi toilet ko za ka zauna, sai dai ka je da rarrafe don kana tsoron kakka tsaya a tsaye hartashi ya zo ya same ka. Cikin wannan bala'i da musiba suke a dukkan wannan kwanakin, a cikin goman ƙarshe har zuwa sallah har zuwa yau. Kaga wannan ya isa mu mu yi la'akari da irin wannan, mu kiyayi ta da fitina. Ƙasashen da ake so su wargaje a duniya, wanda Turawan yamma suka sanya su a gaba, suka sanya su a cikin ƙa'ima, sai sun yi kace-kace da su domin su tsotsi arzikin da yake ƙasansu. Sun gama da Libya, sun gama da Iraki, sun gama da Lebanon, sun gama da Suriya, yanzu sun zo za su gama da Sudan. Kuma daga cikin ƙa'imar har akwai Najeriya, domin akwai mu ma muna da arziki a kwance a ƙasa, wanda su kuma gabaki ɗayansu ƙasashen cikin talauci suke. Imma dai ɗayan biyu ne, ko su sanya shugabanninku da ƙarfin tsiya su rinka tatse arzikinku suna ba su, ko kuma idan shugabannin sun ƙi, su san muku da musiba da faɗa da tashin hankali, su rinka ibar arzikin da kansu ba ku sani ba. Wannan su ne Turawan yamma, azzaluman fir'aunonin wannan zamanin, a ƙarƙashin Amerika da Isra'ila da Ingila da sauran manya-manya da uwar sharri Faransa da sauran ƙasashe. Don haka wajibi ne ƙasashenmu shiga taitayinmu, wajibi ne shugabanninmu, musamman mu a Najeriya da muke daular da tafi kowace arziki, daular da tafi kowace yawan jama'a, idanun duniya gabaki ɗaya akan mu yake. Don haka dole mu shiga taitayinmu. Na farko, shugabanni su san cewa haƙƙin al'umman nan yana kansu. Duk wani abin da ake muke yi yanzu na shirme, na sakarci, na son zuciya, ya kamata a ce mu bashi domin 'ya'yanmu da jikokinmu, ko ba dan mu ba. Domin in ƙasar nan ta fashe ta shiga tashin hankali, Allah kaɗai ya san me za mu shiga. Yanzu ana ta tunzura faɗan ƙabilanci, a Jos ana faɗa, a Maiduguri ana faɗa, a ina ne ana faɗa. Wa'yansu 'yan siyasa masu son zuciya wanda dole sai sun yi mulki ko ta halin ƙaƙa, in ba su yi ba ƙasar ta wargaje, suna nan suna ta zuzuta ruwan fitina da yaƙin ƙabilanci da ahaliya da yaƙin abin nan, wanda in wannan yaƙin ya tabbata to mu ba mu san yadda za mu yi ba. Yanzu dai ga Sudan ta fashe, 'yan gudun hijira har sun zo Chadi, kuma meeting point ɗinsu shine Najeriya, nan ba za su tsaya a Chadi ba, nan ma ƙaho ne zai ci ƙaho a Chadi, ba abin da za su samu a Chadi. Da haka babban abinsu shine Najeriya. Kuma aƙalla muna da mutanen da in suka shigo Najeriya daga Sudan ba yadda za a yi ka kore su, domin Hausawa ne, Fulani ne, bare-bari. Waɗannan ƙabilun uku in ka dunkule shi a Sudan sun fi miliyan 10, waɗanda suke matabbatu ne da iyalansu da komai da gonakinsu da gidajensu da sana'o'insu. To in Sudan ta fashe, Najeriya za su zo su nemi gidajen kakanninsu da iyayensu da komai da komai. To mu in muka fashe miliyan 200 da wani abu, ina za mu je? Chadi za mu yi, ta kulle. Nijar za mu shiga, me za mu ci? Ko nan za mu yi gabas? Sannan wannan rigimar da ake yi a Sudan, babban bala'inta shine cin nasararta masifa ne a wajenmu, rashin nasararsu bala'i ne a kanmu. Wayannan da muke ji ana cewa da'amus sare, yan Janjawid, Wanda ake kiransu Da'amu Sare, Special Force, wanda suke yaƙi a ƙarƙashin Hemedti, mataimakin shugaban ƙasa, da yake faɗa da sojoji. Shi kansa wata ƙabila ce wadda gabaki ɗayanta take cikin faɗa. Ƙabilar kuwa akwai ta a Najeriya, akwai ta a Chadi, akwai ta a Libya, akwai ta a Misira, akwai ta a Cameroon. Idan har kuma suna da makamai, kuma su suka yi wannan yaƙin na Janjaweed. Duk wani rigimar da ake na Saharan nan, tun daga Mali har Kwadebuwa, har Nijar, har Boko Haram, har menene, duk suna daga cikinsu. Larabawan nan masu hawa Range Rover, Range Rover da manyan makamai su zo suna larabci, su yi operation ɗin banki a garurukanmu, duk irinsu ne. In suka ci nasara suna da ƙasa. Naka za su to ina wata ƙasa za su ƙara da ita? Idan ba su ci nasara ba, nan za su yi da ƙarfin makamansu da menene. Kaga dole gwamnati ta san me take. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta kalli wannan ƙadiyar, me ya kamata ta yi. Na farko, su shiga su je Sudan. Najeriya tana da girma, tana da mutunci a idon 'yan Sudan. Shugaban ƙasa ya nemi shiga da kansa, ya za a sulhunta, ba don Sudan kawai ba, don ƙasarsa Najeriya, don mu ne farkon da abin da za mu fara cutuwa da yaƙin wannan, banda cutar kasuwanci. Rabin arzikin da ake sayarwa, fiye da rabi nan yake yi. Duk komai kaje Sudan daga Najeriya yake, sabulu, man shafa, komai da ka sani, atamfofi, shaddoji, takalma, yan kunnaye, komai da ka sani. In ka je su Libya a Khartoum, kai ka ce a Kano kake. Duk kayan Kano ne cike dam da garin. To yanzu ta yanke. Sannan kuma ga wannan tsaro ɗin, harkar tsaro ɗin da take cikin bala'i da tashin hankali. Ta haka muna buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, kuma muna buƙatar shugabanninmu su tashi su harraka. Sannan muna buƙatar a ƙara sa hankali a ƙasashenmu a Najeriya. Yaƙin wannan da ake na ƙabilanci ko na siyasa ko na menene, mu bar shi. Ba wani ɗan, duk ɗaya suke. Ba wani ɗan siyasa da za ka yi faɗa a kan shi, da 'yan PDP da 'yan APC da 'yan NNPP, duk abu ɗaya ne. Duk wanda ya yaudare ka ya ce akwai bambanci, wallahi ƙarya yake. Ba wani bambanci. Kuma kowa zai iya ƙetara kowa, ya haɗu da kowa a kowane lokaci. Kawai kowa ina mafita yake. Jiya wanda kake zagin shi a APC azzalumi ne, ba ka son sa, yau shi ya koma NNPP ka zaɓe shi. Jiya wanda kake zagin sa a PDP ba ka son sa, yau shi ya koma APC kuma ka zaɓe shi, kuma za ka yi faɗa a kan shi, da yake ɗan mahaukaciya ne kai. Baka san ma menene tunaninka ba. Mutumin da muke rayuwa a mutanen da gabaki ɗinsu in suka ci suka koma majalisar tarayya, majalisar jiha, babu bambanci a tsakaninsu. Gabaki ɗinsu suna da linkin da junansu. Wane yana auren wance, Kwankwaso yana auren ƙanwar Murtala Garo, Murtala Garo yana auren 'yan gidan Atiku, Little yana auren 'yan gidan wance, yana auren 'yan gidan wance, Ribadu yana auren, duk haka fa suke a jone. Amma da yake mahaukaci ne kai, ka kasa ganewa. Ya kamata mu fahimci cewa rayuwa kakka ɗauke ta da zafi akan wannan siyasa, kakka yi faɗa, ka yi tashin hankali akan wannan siyasa. Ka yi ra'ayinka, ka kare ra'ayinka cikin mutunci da girmama wanda ya saba ma ra'ayi, da ganin darajarsa, da ganin farko musulmi ne ya haɗa ku a musulunci, kalmar tauhidi. Shikenan, duk abin da ya biyo baya saɓani ne na duniya, saɓani ne na maslaha, saɓani ne ni ina ganin abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Kuma kada ƙabilanci ya ɗauke ka, ka yi yaƙi, ka yi faɗa. Wannan ina jaddada mana ne kafin lokaci ya ƙure mana. Ya kamata mu san me muke ciki. Wannan rigingimin da ake ta yi don ka a rantsar da shugabanni a May 29, ƙasar ta tashi a yi riƙon ƙwarya ko a yi wani abu, za a ci gaba da hargitsa su da faɗa. In ba mu yi sa'a ba, daga wannan ba a rantsar ɗin ba ko mun shiga cikin bala'in da ba za mu fita ba. Gara a rantsar da kowa ne ma, duk abin da zai yi ya dai gama. Yanzu ba shekara 8 ba Buhari ya gama, duk mun gama wahalar da yunwar. Nan da wata ɗaya ya tafi, sai mi ya kulla bodar, zai tafi da mukullinsa, wani ya je ya buɗe. Sai kuma me? Ashe duk jaraba, duk zalaman mutum, ka ƙyale shi shekara 8 ɗin ya yi ya tafi, ya fi sauƙi da ka hargitsa ƙasa.
Yau gwamnoninmu duk da muke gani yanzu ba tafiya suke ba. Masari ya tafi a Katsina, Ganduje ya tafi a Kano, Badar ya tafi a kaza, wane ya tafi, duk sun tafi. Wanda za su zo in suka yi maye da abin kirki, shikenan mun huce. In suka gaza su ma shikenan, mu jira su ma su shiga wa tilkal ayyamu ce, Allah zai tafiyar da su kuma su je lahira. Duk wanda ya ba daidai bai ɗanɗana abin da ya yi. Mu ko muna nan, mun ci ba mu ci ba. In a kwana ɗaya muka ci abinci so ɗaya a yini, wallahi ya fi a ce muna gudu da iyalanmu, muna ganin bindiga ana mana faɗe da 'ya'yanmu da matanmu. Wallahi gara mu rinka cin abinci sau ɗaya a yini, ya fi. Ya kamata mu gane, mu san me ya kamata mu yi addu'a, mu dage. Ga ƙasashe su Libya, su Suriya, su Iraki, su Zayar, duk sun zame mana. Fa atabiru ya ulil absar. Mu shiga hankali, kada wani ya ziga mu mu yi faɗa, kada wani ya ziga mu mu yi tashin hankali. Mu zauna mu kwantar da hankalinmu. Sannan ɗalibai da suke Sudan, alhamdulillahi, duk da yake gwamnati ta yi nawa, ta yi nawa, wanda duk ƙasashen duniya sai da suka ƙwace kusan 80% na ƙasashe, raunanan ƙasashe masu Jibuti, su Somaliya ma da suke yaƙi, sai da suka kwashe ɗalibansu. Mu sai daga ƙarshe, sai jiya. Kuma jiya aka kwashi, shekaran jiya aka kwashi ɗalibai mota 15, aka je Sahara aka zauna, aka zube su, ba a ba bus ɗin kuɗi ba. To da yau mun ji labari an kai kuɗin, an tafi da su. Me yasa ake ta wannan delay ɗin? Duka fa abin da ake nema a lokacin bus 40 ta kwaso su shine 1,200,000 dala. Kowace bus 30,000 take nema na dala. Amma 1,200,000 a Najeriya, wai aka yi wajen sati 2, kwana 10 ana process, ya za ta fito? Ɗalibai suna can cikin bala'i, suna cikin yunwa, ya za ta fito? Wanda duk wani ɗan takarar gwamna na PDP ko na APC, kowane ne, in dai ba irin jam'iyyar nan ba 'yan cika, cika layi, in dai jam'iyya mai rai ce, wallahi ba wani wanda ya kashe sama da miliyan 500 a takararsa ta gwamna. Shugabannin ƙasar nan ko kuɗin da suka kashe Allah kaɗai ya sani. 'Yan takarar na gaske, ba 'yan taka kara ba, 'yan takarar na gaske wanda suke so su ci, miliyoyi nawa suka kashe? Masu kuɗin mu ina suke? Su Dangote, su BUA, su sauransu da dukkan su, gasu nan, su Mangal, su wane ne, duk ina suke da ba za su ba da wannan kuɗin ba? Nan ɗaliban nan an fito da su, an zo da su, kuma gwamnati ta sanya za ta yi ta zuba su a jami'a. Don wani ya shekara 6 yanzu, wasu da muka yi waya da su a Khartoum, a final year semester su ta ƙarshe suke a pharmacy da medicine. To in ya dawo Najeriya kuma ta ina zai fara? Ya gama semester 7, saura semester 1 ya taho. In ka ƙyale shi zai fara daga farko, saura semester 1 ya gama. Kaga nan ma sai mun tsaya mun tara su, mun shigar da su jami'o'i, sun ƙarasa karatunsu, don su kansu zama mana liability. Kuma wannan yake nuna wajibi ne a ƙara yawan jami'o'i a ƙasanmu. Ba wani dalilin da sai mun fita waje karatu. A ƙara yawansu, kuma malaman su ma su sassauta, domin karatun waje ya fi sauƙi. In ka je nan yajin aiki ka shekara 8 ba a gama ba. Ya kamata malaman jami'a su ji tsoron Allah, tunda mutanen nan da suka hau shugabanni ba su ganin su. Talakawa ne kawai muke ta cutar kanmu, su 'ya'yansu duk suna waje. Ku yi haƙuri da ɗan abin da ake baku, ku ci gaba da renon talakawa. Mu yi ta addu'a har Allah ya kawo mana masu hankali su fi yawa a gwamnati. In masu hankali suka fi yawa a gwamnati, duk ba za a shiga wannan matsalar. Babban matsalar mu, marasa hankali da tunani su suka fi yawa a shugabannin. To duk ranar da muka samu 60% masu manufa ne, masu kishi ne, su ne shugabanni, to za mu samu canji. Kuma muna fata da addu'o'inmu da ƙoƙarinmu da wayewanmu a siyasa shi zai jawo wannan. Mu jare tuƙuru na addu'a, sannan mu dage tuƙuru na gyara harkokin siyasar namu. A zo a sa criteria a siyasar nan. Wannan wata irin ƙasa ce Najeriya? Malam, primary school teacher in za a ɗauka yana da criteria, wai sai ya yi NCE za a ɗauke shi primary teacher. Amma gwamna wai a ƙa'ida in ya gama secondary wai a ɗauke shi. Primary teacher an sa criteria, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Amma gwamna da shugaban ƙasa da wane ne babu criteria. In ka gama secondary kawai kai. Wannan wata irin ƙasa ce? In har an sa Mai teaching primary sai yana da NCE za a ɗauke shi. Ya kamata duk ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar sanata ko gwamna sai yana da digiri, kuma sai ya kawo takarda na dattijai guda 10 wanda suka yarda mutumin kirki ne. Sai an bi record ɗinsa wajen aikinsa tun da yake aiki civil servant, an duba fayil ɗinsa, query nawa ya samu, ko ya an taɓa samun sa, da an samu almundahana a yi disqualify ɗinsa. Haka ya kamata ya zama criterion mu na fitar da shugabanni. In muka yi haka sai mu fitar da mutanen dama. Amma me criteria? Yanzu criteria fitar da shugaba a Najeriya ɗaya ce kawai: kana da kuɗi. Da ka zo za a ce gwamna kake nema, biliyan nawa gare ka? Ina da biliyan 3. Eh, za a tirza da kai ka fara fasta. Shikenan, criteria kenan. Ta ina ka samu ta? Dan 419 ne kai, dan sai da koken ne kai, dan wanki ne kai, azzalumin kuɗin gwamnati ne kai, ba wanda ya sani. Allah ka kawo mana canji a wannan tsarin. Allah ka kawo mana canji a wannan tsarin. Allah ka kawo mana canji mai amfani a wannan tsarin. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ka gyara tunanin shugabanninmu da al'ummanmu. Allah ka gyara tunanin talakawanmu. Allah ka sa mu zama masu ɗa'a, masu biyayya, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda yake so ya rikita mana Najeriya, Allah ka rikita shi. Allah, duk wanda yake so mu shiga tashin hankali, ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu damana mai albarka, ka bunƙasa arzikinmu. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka kawo mana ɗauki. Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba da zaman lafiya a Sudan. Ya Allah, duk wanda yake ci nasararsa a yaƙin da ake nasarar addini ne da Sudan, ya Allah ka bashi nasara. Duk wanda nasararsa cutar musulunci ne da musulmi a Sudan, ya Allah kada ka bashi nasara. Allah ka taimaki bayinka na gari. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka kawo mana ɗauki.